أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga a wannan lamba ta mu ta Saudiya ko kuma su tuntube mu ta WhatsApp kamar yadda aka saba, saboda yanayin canjin lokaci da muka samu. Wani sabon magani ne muka samu kuma za mu sanar da ku, musamman waɗanda suke ƙasashenmu na Afirka da kuma waɗanda suke nan, domin ana samun wannan ɗan ice da za mu bada. Mutumin da yake fama da ciwon suga, diabetes, ai amfani da wannan taimako. Na sha samun irin waɗannan taimakoki idan na zo wannan ƙasashe na za mu iya kira ƙasashen Larabawa. Taimako ne wanda duk mutumin da ka san yana da ciwon siga, ko kuma kai kake da ita, ko ta gado, ko kuma wadda aka same ta, to za a yi amfani da wannan wato taimako da za mu faɗa yanzu. Kamar yadda muka faɗa shine akwai mangwaro da muka sani wanda ake sha. Mangwaro yana da ƙwallo a ciki. Idan an fasa shi ƙwallon, akwai kuma wani tuwo a cikin ƙwallon mangwaron mai taushi. To wannan ƙwallon na mangwaro, idan aka ɓare ƙwallon mangwaro, wannan na ciki ɗin shi za a ɗauka. Idan aka ɗauke shi sai a busar da shi. Ya za a iya yayyanka shi a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya shi ya bushe, sai a niƙa shi. In aka niƙa shi ko aka daka shi, zai yi, ana son ya laushi sosai. To wannan ɗan ƙwallon mangwaron da za a daka ya gari shi ne maganin. Za a iya ɗibar ƙaramin cokali, teaspoon, sai a zuba shi a cikin ruwan ɗumi. Idan ruwan ɗumin ya ɗan huce sai a sha. Ko kuma a ɗibi wannan teaspoon sai a zuba shi a cikin nono ko madara sai a sha. Wanda suke irin wannan ƙasashe na Saudiya za a iya amfani da shi a laban ko halif. In dai siga ce, ciwon suga, diabetes, ko gadon shi kai ga iyaye ga kakanni, ku gwada wannan. Insha Allahu rabbi za a yi mana addu'a. Na ce me za a samu? Mangwaro, idan an shanya mangwaro yana da ƙwallo. Ƙwallon in aka fasa shi akwai wani ƙwallon a cikin ɗanɗan ƙwallon mangwaron. Ina fata a fahimta. Mangwaro in aka shanye ƙwallon mangwaron sai a fasa ƙwallon mangwaron. A cikin ƙwallon mangwaron akwai wani tuwo yana nan, za a gan shi kamar ƙwallon yazawa. To wannan ƙwallon shi za a yayyanka a yayyanka sai a busar da shi. Idan aka busar da shi ya bushe, sai a kai a niƙa shi ko kuma a daka shi. To shi ne za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana sha a madara ko kuma a nono. Idan a wannan ƙasashe ne za a sa shi a laban ko a halif. Bi iznillahi rabbi, suga, ciwon suga, diabetes, ko gadon sa kai, in Allah da sai ka rabu da shi. Muna fatan za ku gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment don na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen za mu ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.